إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Juma'a. Yau muna 21 ga watan Ramadan, hijira 1446 ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau 21 ga watan uku shekara ta 2025. Lokaci ne da muke karatun Alkur'ani mai girma wannan wata na Ramadana, a wannan yawanci maraice na waɗannan kwanaki masu albarka, domin neman lada na karanta ƙur'anin da kuma neman albarka ta Alƙur'ani da ƙoƙarin sanin ma'anoninsa da roƙon Allah azurta mu da aiki da shi. Idan ba ku manta ba, muna cikin Suratul Kahfi. A jiya mun tsaya kan aya ta 59, a yau za mu ɗora kan aya ta 60. Alaramma ya karanto ta, ina jin ko? Ka karanto, sai dai ka maimaito mana. Bismillah, ko aya biyu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا.
Na'am, a jiya mun ɗan faɗi dalili na ita wannan kissa ta Musa alaihi salam tare da Khadir alaihi salam, sababin faruwar kissar. Za mu ɗan maimaita ko wasu sun manta ko kuma wasu ajiyan ba sa nan. Dalili shine Musa alaihi salam ya yi ma bani Isra'ila wa'azi, wa'azi mai shiga jiki. Da ya gama zai tafi, sai wani cikin bani Isra'ila yake tambayar shi, waye ne ya wato akwai wanda ya fi ka sani a wannan taron namu? Sai ya ce a'a, shi abin da ya faɗi gaskiya ne, Annabi Musa alaihi salam, dan shi manzo ne, annabin Allah ne, saura kuma mabiyansa ne. Ya ba da amsa daidai, to amma ba haka Allah ya so ya amsa ba. Abin da ya so, akwai wanda ya fi ka ilimi, ya ce eh, shi ne Allah, ya maida ilimin ga Allah, ba wanda ya fi Allah sani, shine ilimin sai sama da na kowa. Wannan rashin faɗin haka da bai ba shine sai Allah ya jarabce shi cewa ya tafi ya je ya tarar da wani bawa cikin bayan Allah a wannan ban ƙasa ɗin, ya je ya yi karatu a wurinsa.
Yana nan yana da wani ilimi da shi Musa alaihi salam bai sani ba. Wannan shine dalilin fitar Musa alaihi salam kenan, kamar yadda za mu ji ƙissar, za mu karanta ta, ina gaba za mu faɗaɗa bayani ba, saboda mu samu mu kai har ta, wataƙila lokaci ba zai cin mana ba. Bayan nan kuma inda wani abu na sharhi sai mu ƙara. Ya fita ya tafi, yadda kisa take a dunkule, cewa an ba shi umarni ya tafi majama al-bahrain, inda koguna ko in ce tekuna biyu suka yi mahaɗa. To akwai wani bawan Allah a nan, ya je ya same shi ya yi karatu a wurinsa. To shine Annabi Musa alaihi salam ya guzuri, sannan ya tafi da yaron sama mai masa hidima a matsayin wanda zai raka shi su tafi. Shine ma malamai suka ce ashe ya halatta kenan samun mai hidima wanda zai hidimta maka musamman wajen neman ilimi. Daga nan kuma aka ba shi umarni ya riƙe kifi ya tafi da shi. Shine ya ɗauki kifin ya sa shi a jaka irin wacce ake yi ta wato ta kaba ɗin nan. Ya sa shi a ciki cewa ya tafi da shi, duk inda ya je kifin nan ya ɓata, to a nan wannan bawan Allah yake. Shi ne suka tafi, suna ta tafiya da guzurinsu, suna ci suna sha, sai da suka tafiya mai yawa, da suka je wannan wani wuri, wani wurin dutse, sai suka ɗan sauka su huta. Daga nan bacci ya kwashe shi Musa alaihi salam, da shi kuma yaron nashi ya aje wannan jaka a nan, kifi ya samu ya saɗa ɗaya fice ya auka. Dama shi wannan dutsen yana gefen teku. Shikenan ya fice ya saɗa ɗaya shiga teku. Da suka farka, shi Musa alaihi salam ya tunda kifi ba hannunsa yake ba, kifi hannun yaro yake. Kawai sai suka ɗora tafiya, kai ta tafiya, sai da suka yi tafiya suka wuni, gari ya waye, sai Musa alaihi salam ya ce ma yaron shi ya kawo masa abinci su ci. To a nan ne fa sai ya ce, ina wannan kifi nasu? Yaro ya ce ai ya manta shi, inda suka zauna ɗin nan suka huta wurin dutsen nan, to a nan wurin ma ya manta jakar gaba ɗaya. Shi kenan Annabi Musa ya ce, to ai abin da muke nema kenan, yanzu bari mu koma baya. To shine suka dawo baya, suka zo wannan wuri inda suka manta kifi nan wurin, ashe a nan ne wannan bawan Allah yake. Inda suka zo suka samu lulluɓe da mayafi, ya mashi sallama ya ce, kai ne Musa na bani Isra'ila? Ya ce, eh, ni ne. Me ya kawo ka? Ya ce, na zo neman ilimi wurinka. Ya ce, za ka iya zama da ni? Ya ce, i, duk wani abu zan maka na biyayya domin in sami abin da Allah ya baka na ilimi. Sai to shi kenan. Daga nan ne fa suka ranka ya suka shiga wannan teku, suka shiga jirgi. Wannan jirgi da suka shiga, a nan ne kisa ta fara. Suna shiga, sai shi Khadir alaihi salam sai ya aibata wannan jirgi, ya wani ɓalgace wani gefe nashi. Dan Musa ya fara magana, yaya za ka ɓata masu jirgi, ko kuma kana so ne jirgin ya nutse da wanda suke kansa? Ya ce, ba na ce maka kar ka tambayan ba, duk abin da ka gani na yi kar ka tambaye ni, sai na gaya maka da kaina. Ya ce, to mantawa ne, ya haƙuri. Nan suka ci gaba, suka sauka, suka je wani gari, nan kuma suka tarar da yara suna wasa. Nan ma ya ga wani yaro ya kama shi, shi Khadir ya kashe shi nan take. Nan ma Nabi Musa bai haƙura ba, ya ce, za ka kashe rai ba da haƙƙi ba, yaro ƙarami ba wani laifi da yi. Ya ce, ba na ce ba kar ka ƙara man magana, duk abin da ka ga na yi ba za ka yi haƙuri da ni ba? Ya ce, to yi haƙuri, ba zan ƙara tambaye ka komai ba. Kenan suka ci gaba, ana tafiya kuma suka zo wani gari, suka nemi a ba su masauki, a ba su abinci, aka ƙi ba su abinci, aka ƙi ba su masauki. Wannan ma sai suka ga wani garu ya kwanta yana nema ya faɗi. Khadir ya tsaya, aka tada shi, aka gyara, aka yi komai. To na Annabi Musa sai ya kyautata magana, sai ya ce, to aiko Da ka ɗan karɓi wani lada a wurinsu, tunda can mun nemi su ba mu abinci sun ƙi, sun nemi su ba mu masauki mun nema sun ƙi, to me zai hana da ka ɗan nemi wani abu na lada? Ya ce to wannan ne rabuwa ta da ni da kai. To daga nan ne ya ce zai ba shi labarin duk abin da ya sa ya waɗancan ayyuka, bai yi su ba ne bisa gabarar kansa, ra'ayinsa, ya yi ne da umarni na mahalicci. Wannan ɗan farkon kenan, ba ban sani ba ko za mu iya karance can gaba ɗaya don mu je. Wannan dai ɗan abin nan ne, kanin labaran ne don mu fahimta. To shine nan Allah maɗaukaki ya ce wa idh qala Musa li fatahu, ka tuna ana gaya ma manzo kissar kenan. Wato lokacin da Musa ya ce ma yaransa, fatahu saurayi ne, saurayin yaron sai ya ce da shi la abrahu hatta ablugha majma al bahraini, ba zan gushe ba ina tafiya har sai na je mahaɗar tekun nan guda biyu, au amdiya huquba, ko ma in ci gaba da tafiya har illa masha Allah, zuwa tsawon zamani, ko dai in je wurin inda buƙata ta take kenan, ko kuma in ci gaba da tafiya wato zuwa tsawon zamani. Falamma balaga majama'a bainihima, yayin da suka isa wannan mahaɗar tekuna guda biyu, nasiya hutahuma, sai suka manta da kifin nan nasu. Fattakhadha sabilahu fil bahri saraba, shi ko kifi ya fite kama hanyarsa zuwa cikin teku saraban, wato yana mai ainihin tafiya kamar kace a cikin ƙasa, irin tafiya kamar kifi ko wuri mai taɓo mai laka, ƙwari irin na ruwa zaka ga suna iya shiga cikin shi. To kamar haka shine saraban. Ya je ya ta kukkurɗawa har ya samu da ya shiga cikin ita wannan teku kenan. Falamma jawaza qala li fatahu, karanta.
فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره.
Na'am.
واتخذ سبيله في البحر عجبا.
Na'am.
قال ذلك ما كنا نبغ. فارتدا على آثارهما قصصا. فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce falamma jawaza, yayin da suka wuce wannan wuri inda suke so su je din, majama al-bahrain kenan, yayin da suka wuce wurin, qala li fatahu, sai ya ce ma wannan yaro nashi, atina gada ana, kawo mana abincinmu mana, laqad laqina min safarina hadha nasaba, haƙiƙa mun haɗu da wahala a wannan tafiya tamu. Malaman tafsiri suka ce dasar da yake ta so ya je inda yake nufi, duk wahalar da suka sha bai kira ta wahala ba, amma da ya ƙetare wurin to sai ya kira wannan wahala. Shine malamai suka ce duk da ka ƙetare iya abin da shari'a take buƙatan ka yi, to abin da ke gaba wahala ce kawai. Yasa shi ma Annabi Musa alaihi salam sai yake cewa laqad laqina min safarina hadha nasaba, haƙiƙa mun gamu da wahala a wannan tafiya tamu, tunda inda za mu je ma mun wuce wurin kenan. Ƙala sai ya ce a ra'aita iza awaina ila sakharati fa inni nasitul huta. Shi yaron sa kenan sai ya ce da shi baka gani ba, iza awaina ila sakharati, lokacin da muka wato fake a wannan dutse sakhara, wannan dutse ɗin nan muka fake a wurin, muka kwanta, muka yi bacci, muka huta, fa inni nasitul huta, ai ni na manta wannan kifi namu aure, wa ma ansanihu illa shaytan, amma fa ba wanda ya mantar da ni in tuna an wato an azkurahu, in tuna Ya zama ban bar shi ba, ba wanda ya mantar da ni sai shaidan. Ran ne malamai suka ce kenan abin da addini ya koyi kenan. In kai mantuwa na wani abu, to kar ka jingina ma Allah mantuwar. Karka ce Allah ne ya mantar da ni shi yasa ne kaza. A'a, sai dai ka ce shaidan ya mantar da kai. Domin mantuwa ba abin arziki ba ce, to ba a jingina ma Allah ita. Sai dai ka jingina ma kanka ka ce na manta, ko kuma ka ce shaidan ne ya mantar da ni. Amma kar ka jingina ma Allah. Shi yasa sai ya ce wa ma ansanihu illa shaytanu an azkura. Ba wanda ya mantar da ni in ban iya tunawa ba sai shaidan, shine yasa ban tuna ba. Shi ma Musa an taho tun da kayan guzuri ne suna hannun yaro bai kula, kaga shi dama magana ya manta bata taso ba, buƙatar abincin bata taso ba sai a sannan. Wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba, shi kuwa kifi daga nan wato ya ɗauki hanyarsa ya shiga cikin teku ajaban, abin mamaki. Kifi da aka taho da shi a cikin samfo, kaga da wahala ka ce yana da rai ko bai da rai. In yana da rai dai, to yanzu kuma gashi ya zo. Malaman tafsiri suka ce wai da ya saukan da ya faɗo wurin ya ta watsal-watsal, akwai wani ruwan rayuwa sai ya shafe shi, shikenan sai ya zama mai rai. Daga nan shikenan ya tashi ya ta watsal-watsal har ya tinjima cikin teku. Ala zalika ma kunna nab. Yaron Musa alaihi salam yana faɗa masa wancan magana, gashi inda na manta kifi. Sai ya ce ah, ai wannan shine zalika ma kunna nabghi, ai abin da muke nema kenan dama. Wannan inda kifin nan ya ɓata dama nan wurin ne tagitin ɗinmu, nan muke so mu je. Fartadda ala atharihima qasasa, sai suka koma da baya suna bin sawun inda suka biyo, suna bin diddigi ina suka biyo don su koma wurin wannan dutse. Fawajada abdan min ibadina, a nan da suka je Allah ya ce fawajada abdan, sai suka sami wani bawa min ibadina daga cikin bayinmu, atainahu rahmatan min indina, wanda muka bashi rahama daga gare mu, wa allamnahu min ladunna ilma, muka sanar da shi ilimi daga gare mu kai tsaye. Nan ne malamai da suka yi ta tattauna kan shi Khadir annabi ne ko wali ne. Malamai magabata mafi yawa suka ce kan cewa annabi ne, suka kafa hujja da daidai wannan wurin. Fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina, sannan wa allamnahu min ladunna ilma. Wato muka sami, in ji shi Khadir da yaransa, cewa muka sami wani bawa daga cikin bayan mun ji Allah. A nan da suka dawo suka sami wannan bawan Allah Khadir kenan, shi kuwa atainahu rahmatan min indina, mun ba shi rahama daga gare mu. Suka ce wannan rahama ita ce annabta. Eh, sannan wa allamnahu min ladunna ilma, mun ba shi ilimi kai tsaye daga gare mu. Kaga wa ake ba ilimi kai tsaye? Annabawa. Wali baka cewa komai wali takan sha an ba shi ilimi kai tsaye. Duk wali, domin ba wani wali da ya fi Abubakar da Umar. Kullum nakan tuna mana wannan yan uwa don dawo da hankalinmu. In ana magana waliyai sai ka ji mutum yana ƙoƙari ya manta da su Abubakar, su Umar, su Usman, su Ali, asharatul mubashshiruna bil janna, ahlu badarin, ahlu bai'ati Ridwan, sai ya manta da su ya ce yana ce so ya faɗi wani wali. Wannan waliyan baka taɓa ji wani cikin su yayi gaban kansa ya ce ya samu wani ilimi kai tsaye daga Allah ba. Duk wanda ka ji ya ce yana da ilimi kai tsaye daga Allah, annabi ne. Shi yasa aka ce Khadir annabi ne. Wanda suke so su ce wali ne, suna so su sami kafa ta cewa wali shi ma ana masa wahayi. Allah ka tsare. Me Allah ya ce? Za mu dawo mu jinjina waɗannan wuraren. Na.
قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟
Na'am.
قال إنك لن تستطيع معي صبرا.
Na'am.
وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا؟
Na'am.
قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا.
Na'am, to can cewa da suka zo sun sami bawa daga cikin bayan mun ji Allah, malamai suka ce sun same shi lulluɓe. Annabi Musa alaihi salam ya masa sallama, ya ce waye? Mai da na gaya mana, sai ya amsa ya ce waye kai? Kai ne Musan bani Isra'ila? Ya ce eh. To shine nan za mu ji ci gaba. Qala lahu Musa, sai Musa ya ce da shi, hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda? Shin ko zan bi ka ka sanar da ni abin da aka sanar da kai na shiriya? Malamai masu koyar da abin da ya shafi harkar koyon ilimi na addini har ma na zamanin, to sun ce wannan wurin nukɗa ce. Ashe cewa kafin ka je ka ce ma malami kawai ga littafi na sa koya man, a sai ka fara neman permission, sai ka fara neman izinin neman ilimin. Kamar yadda nan ya ce, hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ulimta rushda? Shin na bi ka ka sanar da ni abin da aka sanar da kai na shirya? Aga sai ka fara neman malami tukuna, wanda da haka ake yi. Malamin zaure kan ka ɗau littafi ka tafi sai ka je wurin shi ka fara neman izini, ya baka izinin, sannan kuma ya baka shawarar ma littafin da zaka sa, dan zai maka interview, ya ji matakin karatunka, me zaka iya yi, domin shi karatu matakai matakai ne. Ba za ka zo ka ce za ka sa littafin da sai ka yi wasu a baya za ka gane shi ba. To haka yake har yau har gobe, akwai buƙatar a sami wannan, duk da abin aiwa ya kau, saboda yanayin ilimi yanzu yadda ya zama cewa malami shi ke tarar da ɗaliban inda suke, ya koya masu, kuma a nan ma kuma ka ga ladabin zaman ilimin wata ran babu shi. Ah, da yawa yanzu yadda muke neman ilimi sai dai haƙuri, yasa ilimin yake wahalar samu. A yau ka zo, gobe ba ka zo ba. Wannan karatun cewa muka yi ilimi ne, kowa ya rijista ranar farko, in ba uzurin gaskiya ba kar ka yi fashi. Amma da yawa fashi suke yi, sai ka ga yau ya zo, gobe bai zo ba, yau ya zo, gobe bai zo ba. A ina za ka karatu da wannan ilimi? Dole sai ka sha wahala, yan uwa. Ka ga Annabi Musa abu ɗaya ya faɗi, ya ce ba wanda ya fi sani kamar shi. Aka jarabta shi, ya tashi ya tafi ya baggare shi, ya tafi majama al-bahraini a matsayin shi fa na annabin Allah manzo fa. Da ya zo ya kwantar da kai wurin malami, ƙala ya ce innaka lan tastati a ma iya sabara. Hadir alaihi salam ya ce da shi lallai kai ba za ka iya haƙurin tafiya tare da ni ba. Wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhid bihi khubra? Ta yaya za ka iya haƙuri akan abin da baka kewaye sani da shi ba? Nan ma an daɗa kafa hujja da nan. Kaga ashe abin da Khidir zai nuna abubuwa ne da shi Allah ya sanar da shi, ba sanar da Musa shi ba. Kamar annabi Adam ne da mala'iku ko? Da aka sanar da shi sunayen abubuwa, su ba sanar da su ba. Sanda suka ce ya za a yi halitta a ban ƙasa, wanda zai zubar da jini, wanda zai kaza, Allah ya ce ya san abin da zai. Eh, a'lamu ma la ta'lamu, ni na sani duk da wannan ɗin da zan yi. Dan a nuna ma mala'iku su ma kuskuren su a nan, sai aka zo aka sanar da Nabi Adam sunayen abubuwa, su ba sanar da su ba. Shi aka ce ya ba su labarin abin. Wato kullum yan uwa ka bar al'amarin Ubangiji, yadda Allah ke tsarin shi ka bar shi kawai, kar ka shiga al'amarin Allah. To haka shi ma na Annabi Musa daga ɗan da ya ce Allah ne masani shi kenan, amma sai ake so nuna mai ina ai duk wani mai ilimi akwai wani sama da shi, domin ilimin Allah ke ba da shi, sai ya baka wannan bai baka wancan ilimin ba. To wanda bai baka ba a nan wurin dole ka je ka koya. To shine ya ce ba za ka iya haƙuri ba, ta ya ma za ka yi haƙuri bayan abubuwan da zan zo da su wanda kai baka kewaye da ilimin sanin su ba ne. Ala sai ya ce satajiduni insha Allahu sabiran. Ka je da ɗalibin ilimi ke ko? Ya ce da sannu za ka same ni in Allah ya so, insha Allahu. Kaga karatunmu na baya ko? Sabiran, za ka same ni mai haƙuri. Eh, sabir kenan, suna sama yansu suna sabir ko? Mai yawan haƙuri kenan. Wala asi laka amra, kuma ba zan saba umarninka ba. Kaga ashe ɗalibi dole sai da ɗalibi ne sannan ya karatu. Amma sai da kake ganin kai kai ne, malami bai iya ba, A aji ka riƙa nuna mai bai iya ba, kai ka iya. Ko? A zo jarrabawa kila ka ce jarrabawa ma bai sa ta daidai ba. Kai ga taka. Kaga wannan kuskure ne. Dole sai ka kwantar da kai a gaban malami. Sannan ne zai zama za ka sami ilimi. Annabi Musa diye ba da laduba na neman ilimi. Ƙala sai ce fa inni attabi'u, ko? Ya ce fa inni tabatani fala tas'alni an shay'in. Yanzu Khidir alaihi salam zai sa mai sharuɗa. Yanzu idan har ka bi ni, to kakka tambayan wani abu hatta uhdisa laka minhu zikra, har sai in ni na baka labarin sa. Duk abin da ka ga na yi, kar ka tambayan, ka bari sai in ni lokaci yayi zan baka labarin sa. Kaga nan sharadi ne ko? Na neman ilimi, in an ce maka ga yadda za ka yi, to haka fa za ka yi. Sai dai wasu suna kafa hujja da nan su ce malami kuma duk abin da inda zai kuskure, ɗalibi sai dai ce na'am, na'am, na'am. Sai dai gyaɗa kai kawai. Sai su kafa hujja da nan, to nan kuma kuskure ne. Ba inda aka ce malaminka ya yi kuskure wanda yake na ƙarara kuma ka bi shi a kai. Sai ka san hanyar da za ka nuna mai cikin hikima na wannan kuskuren nashi, amma ba za ka ce ya tafi kan wata fahimta ba daidai ba kuma kai ma ka tafi, saboda wai in kai masa musu kamar ka saba, wannan ba daidai ba ne. Me Allah ya ce?
فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها.
Na'am.
قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا.
Na'am.
قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا؟
Na'am.
قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا.
Na'am, fanɗalaka. To daga nan da almajiri da malami an yadda za a tafi ko? Za a yi karatu, za a ɗau karatu. Shikenan fanɗalaka, sai suka tafi, suka fara tafiya. Hatta idza rakiba fi safina, har lokacin da suka je suka hau wata jirgi ta ruwa, kwale-kwale kenan. Kharaqaha, shi Khadir alaihi salam sai ya ɓula ta. Wasu ka ce ya ɓalgace wani wuri nata. Wa yana yin wannan fa, ƙala, sai Musa alaihi salam ya ce akharaqtaha, yanzu ka huda masu jirgi, ka huda ta, li tughrika ahlaha, domin ka sa mutanen da ke cikinta su nutse, ka zama sanadin nutsewar wanda ke cikinta. Laqad ji'ta shay'an imra, hakika ka zo da abin mamaki. Wasu ka ce munkaran, ka zo da wani abin ƙi. Wannan abu da kai, jirgi ce ana tafiya ba taka ba, kuma aka ce sanda za su hau masu jirgin sun san Khadir alaihi salam, sai suka ce ku ƙyale kuɗin ku, ba sai kun biya ba, saboda sun san Khadir alaihi salam. Ka san malami yana cin arziki duk inda ya tafi. Yana zuwa za su biya, aka ce ku ƙyale kuɗin ku. Suka hau kyauta, amma suna hawa an fara tafiya, Khadir ya sa ya ɓalgaci jirgi. To kaga dole Musa alaihi salam ya magana ko? Ai koyi magana ya ce yaya za ka yi ɓata wannan jirgi? Laqad ji'ta shay'an imra, ka zo da abin mamaki. Ƙala ya ce alam aqul innaka lan tastadi ma iya sabra? A shin yanzu ban ce maka ba dama ba za ka iya haƙurin tafiya da ni ba? Na gaya ma fa tun farko, na ja maka kunne, kar fa kai, kar in yi wani abu kai man magana. Ƙala sai ya ce la tu'akhidhni bima nasitu, kar ka kama ni da abin da na manta, mantawa nai yanzu muka yi maganar, amma ka san yadda shari'a take ko? Ni a shari'a ta da ilimi na, abin da kai wannan ganganci ne, ba daidai ba ne. Mutane da jirgin su ka zo ka ɓalla masu shi, ka huda masu, ni a shari'a musu kamar zalunci ne. Saboda haka amma dai kai haƙuri, tunda yanzu ni almajiri ne ko? Eh, wala turhiqni min amri usra, kada ka wato kuntata man, wato ka sanya al'amari na ya zama mai wahala, tunda dai na ce zan koyi karatun nan, to kai haƙuri da ni. Me Allah ya ce?
فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله. قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا.
تستطيع معي صبرا. قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني.
Na'am.
قد بلغت من لدني عذرا.
Na'am, fanɗalaka, daga nan shikenan suka ci gaba da tafiya. Hatta idza laqiya ghulaman, har inda suka je suka haɗu da wani yaro ƙarami. An ce gulam, yaron bai kai munzalin balaga ba kenan. An ce yana wasa da yara a cikin garin, wajen wani gari da suka shiga tare da yara. Daga nan faqatalahu kada sai ya kama wannan yaro ya kashe shi. Kun ga nan ma kai da ka san shari'ar kisa ka iya shiru? Ƙala, sai ya ce, a ƙatalta nafsan zakiyatan bi ghairi nafsin? Yanzu ka kashe rai tsarkakakkiya ba da wani haƙƙi ba, bi ghairi nafsin, ba tare da ta kashe wani rai ba. Haka kawai yaro yana wasa tare da yara ƴan uwan shi, ka kama shi ka kashe shi. Kaji yadda wato ina so ku ta fahimta, za mu zo ta gaba a yanzu da ake ta halaka a kanta da wannan ilimin na Musa alaihi salam da kuma ilimin Khadir alaihi salam. Yanzu wata gaba ce wasu na nan da suka bullo suke ƙoƙarin halaka mutane da wannan kissa, suke ƙoƙari su halaka mutane. Kuna ganewa da kyau? Musa alaihi salam kaga ya ce yanzu ka kashe rai tsarkakakkiya ba ta yi laifin komai ba, ba tare da ta kashe wani rai ba. Laqad jita shay'an nukra. Kai, ka zo da wani fa abin ƙi babba, kisan rai, yaro ba haƙƙi ba komai. To malaminka kuma ya yi ba daidai ba, za ka zira ido? Kaga yin abin da ya kai dole ka san yadda za ka bi kai nasiha. Ƙala, sai ce, alam aqul laka innaka lan tastadi ma iya sabara? Ƙala, annabi Khadir ya ce, shin ban ce ba dama ba za ka iya haƙuri tare da ni ba? Ban faɗa maka wannan ba? Ƙala, sai ce Musa alaihi salam, in sa'altuka an shay'in ba'daha, in na sake tambayar ka wani abu bayan wannan da ne maka yanzu, falatu sahibini, shikenan kar kuma kai abokantace ni, kar ka tafi da ni, shikenan ka jingine ni kawai. Wato ɗalibi ya an gama abin nan da shi kenan, duk ƙa'ida ya karya a tsarin, kamar ba ladabi kenan ko? Ah, to dai abin da malami ya ɗalibi yana musu, anya malamin zai zauna da shi? Ya ce kadi balagta min ladunni uzra, haƙiƙa duk wani uzuri daga gare ni wanda zan iya baka na fa gama baka, ba kuma sauran ni abin da zan wato ainihin uzurin kai da ni zaka ban ka bani. Daga yanzu na ƙara tambaya ka, to kenan uzuri ya ƙare, da abin da zaka yi man kai man. Kuna ganewa abin da Annabi Musa ya ce masa kenan? Me Allah ya ce?
فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما.
Na'am.
فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه.
Na'am.
قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا.
Na'am.
قال هذا فراق بيني وبينك، سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا.
Na'am, fanɗalaka, to sai aka ci gaba da tafiya, suka ci gaba da tafiya. Hatta idza ataya ahla qaryatin, har suka je ma wani mutanen wani gari, istada'ama ahla, suka nemi 'yan garin su ciyar da su. Ka san bakon ya zo gari ko? Suka nemi su ba su abinci, fa abau an yudayyifuhuma, suka ƙi su karɓi bakuncin su balle su ba su abinci. Ba baka masauki ba, ai ba magana baka abinci. Kaga laifi ne wannan ko? Fa wajada fiha jidaran, sai suna nan ga wannan yanayi, an ƙi ba su abinci, an ƙi ba su masauki, sai suka sami wani kango, wani garu, wata katanga, yuridu an yanqadha, yana nema ya faɗi wannan garin, ya wato ya kantara, yana nema ya faɗi. Fa aqamahu, Khadir alaihi salam ya kama shi, ya miƙar da shi, ya sa mai tiraku, ya sa duk abin da dai za a yi a mai da wannan garu daidai suka yi, wato yi wannan. Ƙala ta Annabi Musa alaihi salam sai ya ce, lau shi'ita lattakhasta alaihi ajara, ai da ka ga dama da ka dan karɓi wani lada, tunda mun ce su ba mu abinci sun ƙi, sun ƙi ba mu masauki, kuma ga aikin alheri an masu. To yanzu ai da ka nemi lada mana. Ka ga neman lada ai wannan ba inkari mai irin na baya ba. Ka gani bai ce me yasa ka taya masu ba bayan sun hana mu abinci sun waye, bai wannan ba. Kawai to dai tun da kai wannan ai da mun nemi lada, kilan kan karɓi ladan ma sami abin da za mu ci ko? Abin da ya ce masa kenan, da a ce ka karɓi wani lada daga gare su. Ƙala sai ya ce, haza firaqu baini wa baini, to wannan shine rabuwata da kai, inda dama sharuɗa duk sun gama ƙarewa. Ka ce in sake faruwa to babu saura, magana ta ƙare ko? Wannan shine rabuwata da kai. Eh, saboda haka sai ya ce bayan nan, sa'unabbi'uka bi ta'wili ma lam tastati alaihi sabara, da sannu zan baka labarin fassarar abin da ka kasa haƙuri a kan shi, to duk zan baka fassarar shi, zan gaya maka shi. To lokacin ai zai ba mu dama a karanta su ko? Na'am, me Allah ya ce?
أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها.
Na'am.
فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا.
To, na farko kenan, ya kamata mu natsu mu fahimci kissan nan. Masu nema su riƙe ta su sami kafa na ɓarna, to mu sani ba su da hujja. Idan sanda suke tafiya Nabi Musa da Khadir alaihi salam an sami saɓanin fahimta ko? Kuma a zahiri Annabi Musa abin da yake faɗi ya gaskiya ne, abin da ya sani ne. To shi kuma Khadir abin da yake shi ma daidai ne. Ta ina za mu san daidai ne? Wannan labarin da ya ce zai bayar, za ka san shi ma ba da kayi ba, sa shi aka yi. Sai ce amma safinatu, amma jirgin nan da ka gana huda, fakanan limasakina, ta wasu miskinai ce, ya maluna fil bahari, wanda suke aiki da ita a wannan teku, da kai mutane a sauke a ɗauko a sami kuɗi da ita suke ci suke sha. Fa'arattu ana ibaha, shine na yi nufin in huda ta in aibata ta, saboda me? Wa kana wara ahum malikun, domin a gaba da su can akwai wani sarki, idan duk jirgin da ya je ya akuzu kulla safinatin ghasba, yana karɓe duk wata jirgi lafiyayya kyakkyawa, azalimin sarki ne zai karɓe wannan jirgin, shi yasa na aibata shi. Kun gane magana? Wato jirgin nan na wasu talakawa ne da ita suke dogara suke ci suke sha, kuma jirgin su lafiyayye ne, kuma ni Allah ya sanar da ni idan ya wuce ya tafi can akwai sarkin da in ya ga lafiyayyen jirgi karɓe shi yake, ƙwace yake. Ka san al'ada ta masu mulki sai wanda Allah ya tsare, sai kuma wanda suka bi tsari na manzo shine kaɗai ba sa zalunci. Ba haka ba da mulki zalunci ake da mulki. Shi yasa magabata su suke gudun shi fintin kau. Sai ga akwai sarki ne idan jirgi je lafiya lau ƙwace shi yake yi. Shi yasa ne na aibata shi, na ɗan ɓalgace wani wuri, na huda shi, yadda in ya je ya gan shi bai da kyau shi kenan za su tsira da kayansu, daga baya su sa kusa su gyara shi kenan su tsira da kayan su gaba da sana'arsu. A nan ya yi daidai ko bai ba? To zai iya gane wannan ba a yi masa wahayi ba? Kaga a ce wani ilimi ne na gaibi yake da shi, shi yasa yanzu kai ka zama kana da ilimin gaibi, wani ina da ilimin zahiri, in na ga kana abubuwan ƙyale ka kawai a ilimin gaibi kake. To ilimin da Khadir yayi bayani akai ba ilimin gaibi ba ne, ilimi ne da Allah ya sanar da shi, yayi bayani akan shi kuma ya hukunci akan shi. Domin ga amsa muna ji ko? Na biyu mai Allah ya ce,
وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا
Allah maɗaukaki ya ce wa ammal gulamu, amma yaron nan fa, ba shine na biyu ba, yaron nan da ya kama ya kashe, me yasa? Ya ce fakana abawahu mu'minai, iyayensa ne sun kasance guda biyu muminai, uwarsa da uba duk muminai ne. Fa khashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra, sai muka ji tsoro kada ya aukar da wannan iyayen nasa cikin duguyan, shine wuce iyaka da shishigi, wa kufuran da kuma kafirci. Iyayen nan nasa, shi yaro kafiri ne, fanɗararre ne, kuma Allah cikin iliminsa na gaibi ya san ba musulunta zai ba. Iyayensa mumine ne bayan Allah, amma an bashi, kun san da yawa kangararren ɗa za ka ga iyaye suna son shi, ko ba haka ba ne? Kangararren ɗa, musamman uwa, ya kangare, amma uwa tana nan tana son shi. Eh, ka je wurin masu harkar NDLEA ka ji labari. Ai ta fama yaro ana ƙoƙari a magance, sai ka ga uwar tuni ta san tana ɓaɓɓoyewa, ba ta so a ce ɗanta na shaishai. To shi ne ya ce muke jin tsoron kada wannan ɗan in an bashi ya girma ya ja iyayen zuwa ga kafirci da shishigi, shi yasa wato aka kashe shi. Fa aradana an yubdilahuma rabbuhuma khairan min, sai muka yi nufi muka so cewa mu canza masu, ubangijinsu ya canza masu khairan minhu, da wanda ya fi shi alheri, zakatan, ya fi shi tsarki da imani, wa qaraba ruhuman, kuma ya fi shi kusanci na sadar da zumunci. Ko ba shi yake so ba a sami ɗa salihi mai son yan uwa mai bin Allah, amma ɗa kangararre nan ba a ƙaunar shi. Da yawa in ya kangare sai ka kuma iyaye, ɗan yana nema ya halaka iyayen. To shi ne a wannan bayani da yan uwa, bayani ne da shi da fahimtar kanshi ko wahayi ne? Wahayi ne. Tashi yanzu ka zo ka fake da ilimi irin na Khadir alaihi salam, ka ce kai ma za ka yi ta wasu abubuwa ba daidai ba, in an gani ka ce ilimin gaibi ne. Haka kai ake gani, ai can Annabi Musa yana ganin ba daidai yake ba, shi kuma daidai yake yi. Kai ma ka zo ka yi ta taɓar gaza yanzu, kana ɓanna cikin al'umma, an maka magana ka ce ilimin gaibi ne. Kai kana da ilimin haƙiƙa, kai kana da kaza, mu ilimin zahiri gare mu. To ba wani ilimi na zahiri da Khadir ko ilimi na gaibi da Khadir yake da shi nashi na kanshi ba Allah ya sanar da shi ba. Ai bai isa ya san wancan ɗakan gararre ba ne ya kashe shi a karan kanshi, Allah bai sanar da shi ba. Kuma labarin ma in ka ji cewa fa aradana an yubdilahuma rabbuhuma khaira min, muka yi nufin ubangijinsu ya canza masu da wani ɗan nagari, zakatan wa qaraba ruhuma, ka san wannan duk magana ce ta wahayi. Kun gane da kyau? Yasa masu da'awar yau suna da ilimin gaibi, suna taɓarna a ban ƙasa, su je su sha giya, su iskanci, su komai, in an magana su ce ku kuke ganin ɓarna suke, amma su a ilimin su na baɗini ba ɓarna suke ba. Duk abin da suke na ɓarna a yau suna nan, an magana su ce suna da ilimin haƙiƙa, su kaza kaza, wallahi duk da nan suke fakewa kuma ƙarya suke, wannan ba hujja ba ce. Menene na ukun?
وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا.
Na'am.
وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك.
Na'am.
وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa ammal jidaru, amma dangane da kangon nan ko garin nan ko katangan nan da ya je ya tada ita ya miƙa masu da ita, dalili fakana ligulamaini yatimain fil Madina. Shi garin ya kasance na wasu yara ne marayu guda biyu a wannan birnin. Wa kana tatahu kanzun lahuma, a cikin wannan kangon akwai taska tasu da babansu ya binne masu. Wa kana abuhuma salihan, shi kuma babansu na ƙwarai ne, salihi ne, Ya mutu ya basu, ya binne masu taska, ga ya katange wurin. Can gaba hankali ya zo masu, idan suka girma za su rushe daga nan su ga kayansu su ɗauka. Dan bai haka ba, kila a cinye masu dukiyar. Kun san yadda ake cinye dukiyar marayu ko? Ko kuma kaga babansu salihi, ashe 'ya'ya suna cin arzikin mahaifi na ƙwarai. To da yawa uba zai ci arzikin 'ya'ya salihai, haka nan 'ya'ya su ci arzikin uba salihi. Domin gashi na aka ce wa kana abuhuma salihan, babansu mutum ne na ƙwarai na gari. Fa'arada rabbuka an yablugha ashuddahuma, sai ubangijin ka yi nufin su kai munzalin ƙarfi, munzalin wato munzalin balaga, wa yastakhrija kanzahuma, kuma su kai yadda za su iya fitar da wannan taska tasu, rahmatan min rabbika, ta zan wata rahama ce daga Ubangijinka lokacin da za su ɗauka kayansu da kansu. Wa ma fa'altuhu an amri. Wannan ita ce hujja da aka ƙara kafawa. Khadir alaihi salam annabin Allah ne, ba waliyi ba ne, annabi ne na Allah, ya wuce ƙarfin walitta. Domin gashi ya ce me? Wa ma fa'altuhu an amri, ban aikata waɗannan abubuwa ba bisa umarnin kaina, bisa al'amarin kaina, gabara kaina. Dan Allah wannan bai isa hujja a ɗauki Khadir a ɗauke ta a makale mu masu dawa ilimin gaibi a yau, su ce suna da ilimin gaibi da ilimin zahiri, mu ilimin shari'a muke da shi. Giya haramun ce, caca haramun ce, sallah wajibi ce, zina duk mu abin da Qur'ani ne ya faɗa mana. To wai wannan ilimin zahiri ne kai kake tare da shi, su kuma suna da ilimin baɗi ne. Shi yasa an kaga suna ɗirka giya kaka damu, in kaga yana zinaci zinacensa, yana luwaɗi, duk wannan kai kake gani a ilimin haƙiƙa nashi ba zina yake ba, kai kake gani. Sai a ɗauko wannan kisar a kafa. Bayan gashi duk da ya faɗi sadda ya yi, Annabi Musa yana bayanin abin da shi ya sani ne ba daidai ba ne, shi kuma Allah ya sanar da shi dalilin da ya sa yake yi, kuma ya zo ya bayani. Da ya gama bayanin ya ce wa ma fa'altuhu an amri, ni ban aikata abin nan bisa umarnin kaina ba. Zalika ta'wilu ma lam tasti alaihi sabara. Wannan shine fassarar abin da ka kasa haƙuri mu in gaya maka shi da kaina. Wannan shine. To yanzu dan Allah kisa ma gaba ɗayan ka ɗauko ta ka kawo, me ma hikimar kawo ta dama? Farko dai Annabi Musa ake so a horar da a wanda ya ba wani mai ilimi, sai shi aka wani to ga wani can ba shi ilimi, kai kana da irin wannan ilimin? Kuma ya je ya gani ko haka kai ma duk ilimin ka an zo ana magana ilimi kaka ce ba wani sama da kai. A'a, ka ce Allah shine masani. Kai dai ɗan abin da aka tsakura maka an tsakura maka. A wannan kissar ta Musa alaihi salam da Khadir, suna hawa jirgi wannan kwale-kwalen da ya ɓalgace, suna hawa tsuntsu ya zo ya sauka gaɓar kwale-kwalen, ya ɗan tsotsi ruwa ɗaya biyu uku, ya tashi ya tafi tsuntsun. Khadir ya ce da ilimin da kai kake da shi da ni wanda nake da shi da ma sauran halittu gaba ɗaya, in aka gwama su da ilimin Ubangiji, kamar abin da tsuntsun nan ne ya zo ya tsotsa na tekun nan ya tashi ya tafi. Me ya ragan ma teku? Wa ma ya san ina ma tekun ta san an shata? To haka ilimin Allah yake, yan uwa. Sai sa duk abin da za mu yi ta ganin nan na zamani suna ta ƙaruwa na ilimi, muna mamaki. To kamata ya mamakin ya koma zuwa ga mahaliccinmu gaba ɗaya. Duk masu binciken su gano abubuwan na ilimin da waye ba su ne, su kansu waye halicce su, suka yi kansu, kwakwalwar da suke da ita suka gano binciken su suke da ita ko Allah ya musu? To wai maimakon abin ya ƙara maka tsoron Allah da sanin Allah da bin Allah da bauta, sai mutum kuma ya daɗa kangarewa, ya riƙa ganin kamar ai wai wannan ilimin shi za ka yi, su masu ilimin za ka yi mamaki, a'a su ne ma suke na masu zama kamar allolanka. Ko ba kafiran duniya suke ba ne ma suke zama kamar allolan matasanmu, saboda ya zo da wata fasaha, ya zo da kimiyya kaza, ya zo da waye. To waye ya yi shi? Shi Allah ne ya shi. Kuma duk abin da ya ba zai wuce tsakanin sama da ƙasan nan ba. Duk wani abu da zai kera kuma sai ya ɗauki kayan Allah sannan ya kera. To kamar da wannan girman da ƙasaita da isa zuwa ga mai abin mana shine Allah.
Saboda lokaci, yan uwa, a nan za mu tsaya, an nuna man lokaci. Abinda muka karanta daidai, Allah ya mana tare a aladan. Abinda ne kuskure kuma, Allah ya gafarta mana, ya gafarta mana. In Allah ya kai mu gobe, sai mu dan ƙara bayani akan shi kan shi Ibn Kasir na abin da ya kawo, kuma abin da malamai suka faɗi dangane da Khadir alaihi salam kan matsala biyu. Suna cewa wai na nan da rai ko yayi wafati, kuma shi annabi ne ko wali ne. To cikin karatunmu da muka yi na al-ittijahatul muta'addida fi qadiyati khuruj al-mahdi al-muntazar, akwai ɗan rubutu shafi 1, shafi 2, sai mu karanta shi mu daɗa jaddadawa jama'a su san cewa Khadir dai zuwa yanzu yana da rai ko ya mutu. Ka san har yanzu da masu cewa yana nan da rai, da kuma to ai da hakan suke cewa shi yake ma ba su ilimin nasu na gaibi. Wannan ilimin na gaibi shi ya zo ya gaya masu, shi ya ce shi ya ziyarce su. A ina yake Khadir din? Duk za mu je insha Allahu. Sannan kuma annabi ne ko wali ne? Da a karatunmu dai mun ji cewa annabi ne. Ba za mu ƙara ji insha Allahu, sai mu ɗora abin da makaranta daidai, Allah ya mana tare a alada. Abin da ne kuskure kuma, Allah ya gafarta mana, ya gafarta mana. Wannan kwanaki da muke ciki, Allah ya ƙare mu da dukkan abin da yake ƙaran bayansa da shi na alkhairi. Allah ka karɓa mana ibadanmu, karɓa mana tsayuwanmu da sadakokinmu da ayyukanmu na alkhairi duka. A wannan karatun da muke, Allah ka sa ya zama sababin shigan mu aljanna. Masu buƙatu na gida da na waje da masu roƙo da wanda ma ba su roƙon, Allah kafi mu sanin buƙatun duk. Muna tawassuli da sunayenka kyawawa, sifofinka maɗaukaka, Allah ka biya mana buƙatunmu na alkhairi. Da shari ka canza su zuwa ga alkhairi. Marasa lafiya mu, Allah ka ba su lafiya, na gida da na asibiti. Allah ka kare mu da lafiya. Wannan kwanaki Allah ka ba mu ikon cin gajiyarsu. Duk abin da ake na alkhairi, Allah ka sa a yi da mu. Allah ka karɓa mana, Allah ka kare mu da ikhlasi, Allah ka sa dan kai muke yi, Allah ka tabbatar da digadigan mu kan sunar manzo sallallahu alaihi wasallam. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك، لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت، نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.